Abin yana ɗauran kai, a ce kina tare da wannan mutumin, ƙwandala ba kya tsinana a jikinsa?
Kashe shi ya kamata yi.
To ta yaya zan kashe shi ba su kuma a kansa ba?
Duk dukiyata da duk kuɗina idan na tara, sai in kasa su kashi uku.
Abdul ya zo mana a daidai lokacin da muke buƙatar kuɗi.
Lallai lallai ina buƙata ku samu contact sosai da wannan yarinyar.
Kai ne baka san ko me ya dace ba in har zaka zo gidan aure na.
Ina kwanci sanda ya shigo.
Za ka iya aikata abin da za a so ka ta dole.
Kenan ni na kashe matata da ƙanina?
To ina da system a gida, me zan tsaya yana wani fita aiki?
A can magana ta gaskiya, in ban da karatu ba abin da ta sa a gaba. Hankalinta ya fi kan akan karatu, nan take ta nutsu tana yin karatu sosai kuwa, ba ta da wani saurayi a can.
To idan hali ya yi, muna da buƙatar mu neme ki don ki mana wani ƙarin bayani, insha Allah za mu kira ki. Allah ya
A taimaka dai, yalla bai, an gode, Allah saka kai.
Kai, amma gaskiya kin ban dariya wallahi.
Ko in ce ka bani.
Sai ya za yi to ya bikin?
To biki gashi nan an shasha, jiki sai ciwo yake.
An dai biki an gama lafiya, an sha shagali, komai da komai dai an gama lafiya.
Wallahi an gama.
Kun sha, na san kun sha rawa kam. An yi rawa saboda ai ku mata wajen biki ba ku da dama.
Wallahi haka ne, to ya za a yi?
An san ku wajen biki sosai. To saboda duk ranar da aka ce ana biki a gidan wacce kaza, to na san cewa kawai ku mata ranar kamar yadda ka san ranar sallah ku.
Ko dan Allah.
Haka kuke jin wannan ranar ko?
To ne materials ɗin kike tunanin za ki siya?
Kawai za mu dudduba mu ga mai kyau, saboda kin ga kayan da tun kwana biyu kuma a ɗan samu a ɗan cancanza, in muka duba dai muka ga mai kyau wanda ya mana samu samu ko kuwa kika gani.
To shikenan, bari mu shiga ɗin duk yanda aka yi ko?
Za ki ga kala ne mabambanta, sai mutum ya je zai tantance.
Kin sani kuwa ƙawata? Akwai magana dama da nake so mu yi da ke.
Na me fa?
Kin ga a matsayin ki na maƙociyata, gaskiya nace zan gaya miki ko da ba za ta yi miki daɗi ba. Kin ga yawon daren nan da kike yi, gaskiya akwai matsala tunda ke mace ce. Why not ki dinga ragewa, kada ki dinga daɗewa a waje. Ki dinga dawowa da wuri, tunda kin ga duk abin da kake yi ana gani, ba fa kiwon dabba ake yi ba yanzu, na mutum ne. Kuma na sanar mata, sai ta nuna mun ba ta son in dinga shiga cikin huruminta.
Ok, a duk lokacin da kike gaya mata gaskiya game da abin da ya kamata ta yi a rayuwa kuma don ta gyara rayuwarta, sai ta ɓata rai ko kuma ta hauki da faɗa.
Gaskiya.
Kin san dama Hausa suka ce shi gaskiya ɗaci gare shi.
Gaskiya haka ne.
Haka ne, ina jin ki, ci gaba.
Na ƙarshen nan da muka yi, zan iya ce maka saboda yawan kawo mazan da take yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi. A gida?
Tana kawowa. Kuma bayan nan takan ɗan a layin ma akwai wasu da sukan takan tsintsinta take kawo, sai dai kuma abin haushin baka sani. Waɗanda take bi ƙananan yara ne. Waɗanda ba su yi wa kansu ba bare su yi ma wani.
Yasa duk lokacin da nake gaya mata sai mun hau sama, dole sai dai ni in sauko kuma in je in tare ta in bata haƙuri mu kuma shiryawa. Nake nuna mata cewa ai in kana abu a layi ba a kiwon mutum yanzu, ba a kiwon dabba, kiwon mutum ake yi. Ta nuna min ita ba abin da ya dame ta da wannan, ita kawai duk abin da zai kawo mata kuɗi shi take so. Ba ta da damuwa da wani abu ko wani wannan. Amma bayan haka Na'ima gaskiya mace ce, yarinya ce mai mutunci da kuma haƙuri, sai dai kawai wannan halin kuma ka san Allah bai shiryar da mutum ba, mutum bai isa ya shiryar da mutum.
Gaskiya ne, gaskiya ne, wannan kuma haka ne.
Iya abin da zan iya baka a labarin ta kenan.
To, idan na fahimce ki a bisa abubuwan da kika gaya min, akwai wasu mutane na waje waɗanda kika san tana yawan mu'amala da su ko kuma take wannan harkan banzan da su, wanda kin san da su, kin san su?
Na wajen dai ba zan ce maka na san su ba, amma kuma tsirarru na nan layin nakan ganin su muna gaisa, amma magana bai taɓa haɗa mu da su ba.
Idan na fahimce ki, kin san su amma magana bai haɗa ki da su.
Gaskiya na san.
Amma dai kin san su kuma kin san inda suke. Yanzu idan na roƙi alfarman ki na ce ki je ki nuna su, za ki kai ni? Sai ki nuna min inda suke?
Zan iya nuna maka.
Da kyau. Da kyau.
Amma kuma da sharaɗin kada ka danganta ni da su.
A'a, ai ba zan yi haka ba. Kar ki damu. Ni dai buƙata ta kawai ki je ki nuna mini. Ki ma je kawai ki tun muna nesa wa ki ce min gashi wai ne da wai ne wai ne kawai shikenan buƙata ta biya.
To kada ka damu da haka, duk lokacin da ka shirya haka ka zo, ni kuma na maka alƙawarin zan kai ka.
To shikenan. Na gode. Za mu yi tafiya ko?
Ba komai, mu je kawai.
A gaskiya wannan al'amarin na ji daɗin sa sosai ba kaɗan ba.
Sai ka tashi zuwa. Ka kashe.
Yawwa. Yanzu za ki wuce gida ko kuma za mu je wurin shan lemu? Na san Na san ki da shan lemu.
Duk wanda ka zaɓa.
Zakin ki nan yana son zaki sosai da yawa wallahi.
Wallahi duk wanda ka zaɓa mu je
Kuna son zaki sai ka ce sha zuma mu.
Ah, ni ka gani na shawarma kawai nake so in ci yanzu.
Allah.
Irin ice cream ɗin nan mai daɗi.
To ba da ma za ki ci shawarma in Allah ya yarda.
To shi kenan.
Yawwa.
Arista kenan, Allah sarki ƙawata. Da fa tare muke da ita fa a cikin motar nan.
Ko?
Wallahi. Mutuwa mai yankan ƙauna.
Shoprite za mu je ko kuma Sahad?
Assalamu alaikum ya ke 'yan mata.
Amma alaikum assalam.
Ana lafiya? To, barkanmu dai.
Yawwa.
Masha Allah. Na ce to ya za a yi magana yadda za mu yi?
Ai duk inda ka ce mu haɗu bani da matsala.
To, kin san gidan 'yan samari, dan gidan santan gidan samari can?
Gidan samari?
Eh. To nan za mu haɗu dan ƙarfe 8 nake so insha Allah za mu haɗu.
To Allah ya kai mu.
Kin san mu da yake ustazai ne. Muna da buƙatar a ɗan rufe mana asiri. Da abin da za mu yi cikin rufin asiri don Allah.
Ba damuwa.
Za ki rufa min asiri?
Ba damuwa.
To masha Allah. To da me kike rubutawa ne a cikin ɗan littafin naki?
Kawai 'yan labarai ne nake rubutawa.
Ina so in ɗan miki albishir. Wato duk abin da kike ɗan buƙata an kika zo ɗan wannan shagon na insha Allah sai a dinga ɗan irin ɗan tallafawa, kin gane ai ko? Insha Allah kin gane shago na ne.
To na gode.
To madalla. Yawwa, tunda kin ga harkan ɗan ba na gishiri in baka manda ne. Masha Allah. Aha. Ya ke yar uwa, kin san dalilin yasa na kawo ki nan wurin? Ina so ki taimake ni. Ina buƙata ne mu rufa ma juna asiri don Allah. Kin ga wannan cikin naki da kike ɗauke da shi? To bai haramta mu zub da shi ba saboda bai girma ba.
Ki rufa wa kanki asiri, ki rufa man asiri. Dan Allah mu zub da shi.
Daman shi yasa ka ɗauke ni ka kawo ni nan?
Masha Allah, ashe kin gane.
To ba zan zubar da wannan cikin.
Hasbunallahu wa ni'mal Wallahi wa inna ilaihi raji'un.
Koyuwa.
Umma, ki ba Aminu 500 ya siyo min madara.
To. Tashi ka je karɓo mata madara ka dawo. Kan mana!
Hadiza, magana tamu.
Magana me kuma? Ka dalla fita ka je karɓo madara ka zo.
Aba Umma.
Kai?
Da wannan yarinyar.
Kai ne baka san ko me ya dace ba in har zaka zo gidan aure na.
Ina kwanci sanda ya shigo.
Za ka iya aikata abin da za a so ka ta dole.
Kenan ni na kashe matata da ƙanina?
To ina da system a gida, me zan tsaya yana wani fita yi?
Yawwa, daman na zo ne akan maganar yaya, akan kowa da yaushe matsalolin da kuke samu a tattare kullum, rigingimun da kuke shi ne ce bari zan same ka akan haka mu tattauna a neman mafita.
Wannan maganar kai ya kamata a ce dama a duk cikin danginku sai kai zaka zo ka tare da wannan maganar? Ina ganin ai in har za a yi wannan maganar, Hajiya ko kuma wani babba ya kamata ya mun wannan maganar, ba kai ba.
Haka ne, amma Hajiya ce ita ta turo ni ta ce zo in same ka in tuntuɓe ka akan maganar.
Hajiya ta ce maka zo ka same ni, ba zan taɓa yadda ba. Amma bari mu fara ɗan maka wani bayani kaɗan kafin ta kai ni ga gurin Hajiya. Kana magana cewa wai ana samun matsala tsakanina da yayarka da waye da waye ko? To kafin a je ko ina, magana na farko da yake fara haɗa ni da ita, akwai zargi tsakanina da ita. Kwarai kuwa, tsakaninta da wani abokin aikinta ina zargin su. Shin a matsayina na mijinta sai in sa ido? Ta farko kenan magana. Na biyu, kai shaida ne da wayanka, ka san cewa da ba haka nake ba. Ina da rufin asiri, amma sai Allah ya turo min kaddara na samu karayar arziki. Shin yau dan bani da shi, ita tana da shi, shikenan sai ta ringa min wulakanci kala kala?
A gaskiya tabbas ba ta kyauta ba, amma ni kaina na kai wajen watanni ina son wani taimako a wajen domin ta bani domin samun gina rayuwata akan wani abubuwa na makarantu. To sai ta ce mun yau gobe yau gobe, tana ta mun hanya hanya ta hana ni kuɗaɗen.
Kuma shi da kake da bakin magana ka zo za ka tutse ni, ana samun matsala tsakanin ni da yayarka, tana matata, to kai ma ashe da taku. To kaga bari ma mu tsaya da bayani na kenan, tunda har ka fahimci cewa kai ma a tsakaninku akwai matsala, to balle ni da muke zaune ita yau da gobe, na kuma samu karayar arziki, ita kuma tana da shi, me kake tunanin mace za ta yi wa namiji? Mata? Mace da kuɗi a hannunta, mijinta ba shi da shi, ai akwai matsala. Kaga, tunda na fuskanci bakin zaren, kai ma kuma na fuskanci cewa akwai matsala tsakaninka da ita. To abin da za a yi shine, da ni da kai din muna da bukatu a gurinta. Abun Allah muke nema amma ya kawo ita ce sala. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Mu zo mu haɗa kai ni da kai mu nemi abin da mu zo da ni da kai mu haɗa kai mu nemi abin da muke da shi, tunda muna da ita ba za mu je mu nema a wani guri ba. Wannan shine magana ta gaskiya.
Haka ne, haka ne yaya.
To ana ka zo da wani guntun maganganun ka, kai ga ka zo wai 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 kai ha tab lalle ma.
Zo Umma da Aminu suka zo. Shine take magana akan wannan shacin na fuskata, sai nake ce mata ulcer ce take damuna.
Wannan ke shafa, ba abin da ya shafe ni ba ne.
Wannan wani irin magana ne?
Ai da Hausa ne magana ko? Ki je ki nemi mai fassarawa ya fassara miki idan da wani yaren na faɗa.
Wannan maganganun da kake ba bai kamata ba fa. Haba dan Allah.
Ke. Bari in tashi in gaya miki. Me kike so na yi? Me kike so na faɗa? Wannan abin da ya shafe ki ne, ba abin da ya shafe ni ba ne. Idan har kullum za ki ringa ƙoƙarin tayar min da hankali, to ba za mu taɓa samun kwanciyar hankali da zaman lafiya a cikin gidan nan ba. Ina fata kin fahimce ni.
Ni fa duk abubuwan da kake tunani fa ba haka ba ne ba. Ni tunani na in zauna da kowa lafiya, amma kai sai ka rinka tunanin wasu abubuwa daban.
Kin ga, idan kika ce za ki ci gaba da tayar min da hankali, in na ga kaina ba zai iya ɗauka ba, zan iya bar miki gidan ki duk abin da kike so. Za ki iya neman wani ki aura ku zauna.
Me zaman mu kuma? Wannan wace irin magana ce?
Tunda na ga cewa ba ki da wani abu a rayuwa illa ki tozarta ni, ki ci mutunci na, saboda yanzu rayuwa ta juya min baya, ba ni da aikin yi. Ke kin san cewa lokacin da nake da abin yi na yi, ina kuma yi. Yanzu ke kina da shi, ni ba ni da shi. A matsayinki na matata, na nemi ki taimaka ki agazan ki bani kuɗi in yi wani abu. Amma wulaƙanci da tozartawa shine yake biyo baya.
Nawa ne kuɗin?
Kin san na tambaye ki 200,000 na ce miki nake da buƙata. Kacal, ba wani abu ba.
Ni yanzu ban da 200,000. Amma ina da 100,000 zan baka in ya so next week sai in baka.
Bukata ta 200,000 ce.
To na ce zan baka ko?
In har na karɓi 100,000 yanzu, to sati mai zuwan sai dai ki bani 200,000, domin a lokacin nake da buƙatar 200,000 na miƙa ne buƙatar ta ba ta 100,000 ba ce. 100,000 in kin bani yanzu zan yi wani abun amma ba na buƙatar ba. In kin amince fine, in ba ki amince ba fine.
Na ji zan bayar. Shikenan. To ka tashi ka karɓa mana.
Yanzu amfani da shi? Na karɓa idan Allah ya kai mu da safe mana.
Ni wallahi ba na son irin wannan abubuwan da kake min wallahi.
To, to uwata, kin ga? Ki shiga cikin bargo ki kwanta tun muna mutunci da ke. Kar ki bacci ranki da nawa a ɓaci.
Shikenan. Allah ya tashe mu lafiya.
Allahumma amin.
Ranke daɗe. Barka da fitowa.
Yau sannu.
Ya fuskar?
Da sauƙi.
To Allah ya ƙara sauƙi.
Amin ya rabbi.
Ranke daɗe, wannan gara ki koma gida, in kika samu sauƙi sai ki dawo.
Baba ba komai.
Komai ɗan lafiya ne.
Ba komai baba.
Lamarin duniya haƙuri ake, kawo kawo in shiga da fayil.
Allah ya ba da lafiya. Kuɗi mana. Ko sai kullum kin fi son ta binki ina miki magana ina cewa kaza da kaza da kaza. Dan dai ki nuna duniya cewa ke kike bani.
A'a, ba na baka rabi ba, nan da kwana 2 ma wallahi zan baka.
Haka kika ce, magana bata wuce ba, wucewar magana a bani.
To na ce zan baka.
Abin ma har ni kike wa kike kamar yi wa tsawa tsawa ko me?
Tsawa kuma ma wani irin tsawa na maka yanzu a
Za ki ga fa ina cikin mota ki ne za ki yi min wannan abin. Bari in baki mota ta ki abin nan.
Don Allah mai kike mun haka?
A to ya kike neman ki min wulakanci? Da na miki ma har kike neman ki min tsawa?
Ya haƙuri. Allah ya huci zuciyarka. Kuɗi ne zan baka nan da kwana 2 ma zan baka, ba 100,000 ba ne? Na baka 100,000 saura 100 zan baka.
Shikenan.
Ke ma kin san ai ba wai haka nake ba. Rayuwa ce ta jawo ta yi haka. Ba san zuciyata ba ne ni ma kullum a ce ina tambaye ki kuɗi. Ke ma kin sani sanda ina da shi na yi. Kuma da yanzu kina da shi na tambaye ki, shine sai ki ringa yi min wulakanci?
To yi haƙuri, zan bayar, shikenan.
Allah ya kai mu. Amma fa ki sani, sai dai kuma yanzu ki cika min su kuɗin nan cif. Tunda abin da ya kamata ne amfani da shi a lokacin biki bani ba, kika ɗauki rabi kuɗin nan kika bani ne wani abin da su, yanzu in kin tashi sai dai ki kuma bani full.
Zan bayar, shikenan.
Kin amince?
Na amince.
Kin amince? Kin amince? Kar wata magana kuma ta biyo baya.
Zan baka mana. A'a. To ba shikenan ba.
Kan mutum ya ga yana da shi ne ce zai ringa yi mana wulakanci.
Ni baka sani ba, ni fa bana son ɓacin ranka. Ka ƙi ka fahimta.
Kin ga fa wannan abin ne ba na so.
To Allah ya baka haƙuri, shikenan. Yi haƙuri.
Ni abin yana ɗauran kai, a ce kina tare da wannan mutumin ƙwandala ma kya tsinana a jikinsa?
Kashe shi ya kamata yi.
To ta yaya zan kashe shi ba sun komai a kansa ba?
Duk dukiyata da duk kuɗina idan na tara, sai in kasa su kashi uku.
Abdul ya zo mana a daidai lokacin da muke buƙatar kuɗi.
Lallai lallai ina buƙata ku samu contact sosai da wannan yarinyar.
Kai ne baka san ko me ya dace ba in har zaka zo gidan aure na.
Ina kwanci sanda ya shigo.
Za ka iya aikata abin da za a so ka ta dole.
Kenan ni na kashe matata da ƙanina?
To ina da system a gida, me zan tsaya yana wani fita aiki?